Alaikum masu kallo da sauraro.
Wa alaikum salam.
Sunana Honorable Ibrahim Abubakar Waziri. Abin da yake faruwa, zaɓen da aka yi na ƙananan hukumomi shekaran jiya a Yola. Na farko, ba yi zaɓe ba, fi sabilillahi. In dai ana maganar zaɓe, duk inda zaɓe yake, lalataccen zaɓe, wannan bai kai ga zaɓe ba. A ƙaramar hukuma na ta Yola ta Kudu, muna da akwatin zaɓe guda 200 da ɗan kai. An kawo akwatunan zaɓe guda uku ne kaɗai aka kai. Kuma shi ne masu irin suka tabbatar da ba fitina, sannan sun turo yaran su su buga akwatin su ga tafi da shi. Kuma matsalar da muke da shi a Najeriya, zaɓen ƙananan hukumomi gwamna ke yi a jiha, ba gwamnatin jiha ba, gwamna ke yi. Tunda mutane ba su san Allah ba, ba sa yi tsakanin su da Allah. In an baka amana a ce kai ne shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta, sai dai a fara kwakwalwanka ne, an baka amana ne wani. Amma ba su ɗauki amana nan ba, ba su san amanan nan ba. Ba ɗauka amana abu da za ka yi wasa da shi ka ya san ka kama hanya ka. To shi ne matsalar. Sannan na biyu, waɗannan da aka zaɓe su, aka ce an zaɓe su a PDP ɗin, gaba ɗayan su ƴaƴan gidan shi gwamnan ne, don dama yarjejeniya da ya yi, ya ce zai bar yaran gidansa a PDP su zanna, zai ba su camomi da kasuwanni ƙananan hukumomi gaba ɗaya. Don me yasa? Don idan aka je ba ta yi daɗi ba, suna da fallback, suna da littafin da za su koma. Kuma su suke yin zaɓen nan, ba wani yake yin zaɓe ba kuma ba. Kuma 'yan takarar APC gaba ɗaya na ƙananan hukumomi an ce musu kar ku shiga zaɓe.
Ibrahim Abubakar Waziri, ɗan siyasa.
So sun daga zaɓe kwana biyu kafin zaɓe. APC ta rubuta, ta ba da sanarwa cewa ta janye daga wannan zaɓe. Sannan duk ɗan takarar ƙaramar hukuma na chairman, an ba wa chairman na PDP amana ko an ɗauki yarjejeniyar, idan ka ci zaɓe za ka ɗauki chairman na APC wanda ya tsaya takara ka ajiye shi, ka bashi albashi ₦500,000 kowane wata. Sun yi wannan yarjejeniya tsakanin su. Abun da aka yi kenan, aka tafi aka je aka yi zaɓe. Kuma inda an bari an yi zaɓe da su ba za su zaɓe. Sun san ba za su zaɓe shi, za su zauna su yi mummu ko na su wannan gaskiya fi sabilillah. Zaɓe da aka yi na ƙananan hukumomi a jihar Adamawa na zama na ƙarshe da aka yi ta kulo. Daga na san an tsaya an yi zaɓe fi sabilillah, da biyun adawa sun ci zaɓe, da biyun gwamnati sun ci zaɓe, an yi gwagwagwa a gaskiya. Amma bayan nan ba san wani zaɓe wanda aka sake yi da ƙananan hukumomi wannan tafiya ta ci ba. A gaskiya magana da ake yi kenan. To haka wannan babban matsala ne ga ƙasar nan, babban matsala ne ga 'yan Najeriya, babban matsala ne ga demokuraɗiyyar Najeriya. A gaskiya fi sabilillah. Haka Allah zai kawo mana sauyi.
To amin. Amma kana ganin cewa wannan bayyana mataki da aka ɗauka a wannan jam'iyya ta APC, ko kuma gwamna ya ɗauka, gashi ta shafi jam'iyyar APC. Ba ganin cewa a jam'iyyar APC ta ƙasa za ta iya mashi zargin cewa ya yi biri boko, ya bar baya da ƙura, ya yi coge, an sami abin da ba a zata ba ana zaton?
Abin da ya faru kenan yanzu ma zargin da ake yi. Yanzu ma kaga kai ma kana cewa an kada APC a zaɓe. Yan jaridun duniya duka suna cewa an kada APC a zaɓe. Amma abin da yake faruwa, APC bai ta shiga zaɓe ba, na farko kenan. Sannan na biyu, wa'annan yaran nan dukan su in aka rantsar da su gobe, yau Litinin ya kamata ko gobe a rantsar da su, aka rantsar da su, dukan su gaba ɗaya za su koma su fi zuwa APC. Abin da yake magana kenan. Amma bari ka saurara ka ji, gaba da kwana biyu an da ka rantsar da su gobe za ka su shiga APC. Sai dai na ba bai musu daɗi ba, su kawar su koma wata jam'iyya, don babu PDP, ai kowa ya sa su ke faruwa PDP. Wike ya kashe PDP, ya farraka ta, ya sa ya fitar da hanyar ta shiga cikin matsala. Kuma duka APC na jira take yanzu a nan Adamawa. PDP na yawo da 'yan takarar gwamna guda biyu. Ina za su je? Wani yana ɓangaren Turaki, wani kuma yana ɓangaren Abin da suke fama da shi kenan.
Wike.
To a gaskiya fi sabila mu sai dai mu ce Allah ya sauke, Allah ya mana asiri. Allah ya ba mu shugabanni ne maciya amana wanda ba san Allah ba. Allah ya kawo mana sauyi.
To a ganinka na kai ɗan siyasa a wannan jiha ta Adamawa, idan za a tambaye ka ina mafitan wannan al'amari, wannan tsaka mai wuya da jihar Adamawa ta shiga a zaɓen sakamakon zaɓen ƙananan hukumi, dangane da abubuwan da ka bayyana mana sun auku.
Eh, to a gaskiya ni kam nawa shawarar da zan ba da shine mu ƴan ƙasa mu haɗa kai. Mu haɗa kai, mu fito mu zaɓi waɗanda muka ga sun cancanta, mutane ƴan asali wanda muke gani suna da amana, wanda muka ga track record ɗin su nan zai iya haifa mana ɗa mai ido. Wallahi kar ka ce wannan ɗan uwanka ne, a wannan ɗan ƙabilan ka ne, a wannan ɗan addinin ka ne, ba shi ne wannan. Yanzu yanayin Najeriya ya wuce nan. Tinubu nan ba ƙarya ga mutane ba ka ce musulmi zai ke shi da kashi ci ba. Amma me suka yi wanda za ka ce musulmi ne ke wannan shugabancin? Yana hawa bai hau kan kujera, bai sai da kujerar shugaban kasa yake ba, ya ce ya cire tallafin mai. Mun ɗauka tallafin nan za a cire shi da gaskiya tsakani da Allah ya kasa samu walwala. Amma ba haka ne ba.
Abun da aka faɗa daban, abun da ake aikatawa daban. Har yanzu yana magana cewa akwai tallafi. Wani tallafi kake biya mana sai mai 1,400? Abun da ka sa mana sai da ana sai da mana shi 280. Ka ce mana 1,400, sannan kana ce mana wai kana ba da tallafi. Akwai matsala kan don haka dole ne mu rufe ido, dole ne mu haɗe kuɗin mu, mu tsaya mu fito mu zaɓi mutane, mu tsaya mu jajirce, mu zaɓi mutane ƙwarai wanda za su haifa mana, wanda za su tsaya su mana aiki a ƙasa, don mu gudu tare mu tsira tare. Shi ne gaskiyar magana, shawara.
Kila masu kallon mu so shin shi Honorable Ibrahim Abubakar Wazirin nan, ɗan siyasa a jihar Adamawa kuma tsohon ɗan majalisar jiha. Kila akwai abubuwan da ya taka yake faɗin cewa al'ummar jihar da na ƙasa baki ɗaya mu zo mu zaɓi, mu haɗa kai mu zaɓi sahihai shugabanni wanda za su yi mana adalci. Kana ganin kaman kana ganin to wani za su fara maka fassara cewa kai ɗan adawa ne a wannan jiha ko a ƙasa baki ɗaya. Me za ka ce daga wannan?
To a gaskiya fi sabilillahi ni ba ɗan adawa ba ne. Ni ɗan ƙasa ne mai kishin ƙasa. A tarihin siyasa na yi jam'iyyun adawa da yawa, amma APC mu muka kafa ta, mu muka asasa ta, mu muka yanke mata cibiya. Ita ce ma jam'iyya daga 1999 wanda na taɓa zaɓa ta shugaban ƙasa ka rasa shi. APC ita ce kaɗai. Tun daga nake ba taɓa zaɓen wani jam'iyya a 1999 zuwa yau ba wanda shugaban ƙasa ya ci zaɓe sai APC ta kaɗai. Na zaɓi shugaban Muhammadu Buhari sau biyu, kuma Allah ya sa ya ci zaɓe. A zaɓen da aka yi na Asiwaju mun nemi mu zauna da shi, sai ba zan da mutum gaskiya ba zan zaɓe shi ba. Don a shekaru na ina ba zan ɗauki abun nan a laifi wanda zai Allah ya tambaye ni me yasa ka zaɓi wani ka ba da amsa ba. Wanda yanzu zan na da kai in ji me za ka yi ko yaya za ka yi, in na yarda eh yayi sai a gaskiya fi sabilillah shi zan ke cewa dukan mu haɗa kai don mu gudu tare mu tsira tare. Ba kowa zai gani shugaban ƙasa ya zauna da shi ba, amma za mu iya sa forum tambayi question, za mu yarda nemo ilimin mu haɗa kai, sai mu delegate mutane ko mutane biyar ko 10 mu tura su Abuja, mu je ko kuma shugaban ƙasan ya zo neman kuri'a nan, mu zanna mu samu ko da mutum mu ɗaya ya zanna da shi ya magana da shi, mu rubuta abin da muke so yi, wai ne kaza da kaza da kaza muke so, yaya za ka yi? Idan ya ɗauki alƙawari sai mu aiki da alƙawari, Allah bai zai kama mu da laifi ba. Amma idan ya ce bai zai ba, to kaga muna da hujja, ba za mu yi shi ba, sai mu je mu zaɓi wanda za mu shi ne abin da nake cewa gaba ɗaya mu haɗa kai zo mu gudu tare mu tsira tare. Magana nan kenan. Magana adawa ba magana adawa, magana gaskiya ne na fi sabilillah. Idan za ku zauna magana gobe Allah ta tafi ni nan.
Haka.
Zan je ba da bayani da yake na gaban Allah, ba na shakkan kowa, ba na tsoron kowa. Magana ɗaya ne kawai, faɗi gaskiya, mu gudu tare mu tsira tare, shi ne matsalar mu.
To idan yanzu Asiwaju ya karyo ji wannan hira da kake yi da wannan bayani, ya yarda cewa zai saurare ku a jihar Adamawa da ƙasa baki ɗaya, dan kila yana da wani, kila ya gane kuskurensa na cewa da bai gabatar da abubuwan da zai yi din ba, ko kuma kuna da siyasa na aƙida, dole akwai manufa, akwai manufofin jam'iyya da manufofin gwamnati wanda ta sami nasarar mulki. Kana ganin cewa idan jam'iyyar APC ta karyo ta dawo ta ce to lallai me ake buƙata, za ku iya bata goyon baya domin ta kai bantanta?
A'a, a'a, idan zan yi shi sai na zanna da shi kafin yi shi. Idan ba mu yi shi ba, in ya dawo ba ran da shi, kuma na san me zai dawo ba in Allah ya sai da ke da da ba sa neman mutane, sai su nemi wanda suke nema, amma mu muna zanne, in sun neme mu mu zanna da su, in yayi mu yi, in bai zan muka zanna da su bai mana ba za mu yi ba. Ba magana ɓoye. Kuma a gaskiya fi sabilillah magana nake ba wai ina cin fariya ba. Amma duk ƙasar nan ina da inda zan ɗauki waya in buga in kira mutum a kowace ƙaramar hukuma. Wai ne eh ga abin da ke so mu kuma za mu yi. Kuma zai tara mana daidai mutane daidai gwargwado abin da zai iya a gaskiya fi sabilillah. Haka a nan Adamawa ba ƙaramar hukuma kuma akwatin zaɓe wanda ba da mutumin da zan kira in ce wai mu yi kaza. Na yi chairman na CDC a nan jihar Adamawa. Na yi chairman na CDC ba akwatin da bamu da mutane, muna da su da numbers da kuma da details. Kuma da zo na kai da group mutane in Allah ya yarda.
To
Abin da muke targeting a nan jihar Adamawa, muna targeting za mu da guda 1,200,000, mu zaɓi wanda muke so. Muna da niyan wannan don muna kai yanzu haka nan muna kan aikin Allah ya yarda kuma za mu yi nasara.
Honorable Ibrahim Abubakar Waziri, mutane za su ce shin wai wanda jam'iyya ne ma kake ne? Kana jam'iyyar ka ce kai ba dan adawa bane.
Maganar jam'iyya ba ta taso ba, kar mu bi jam'iyya. Mu bi cancanta. Mu bi cancanta. Eh. Mu bi cancanta shine abin da yake faruwa, abin da yake so ma ƙasar nan jam'iyya ne ai. Yanzu me aka yi ba aka ce PDP ta ci zaɓe ba? Amma yaran gaba ɗaya gobe za su koma APC. Ina jam'iyya wajen? Kaga an zaɓi an rubuta ne kawai, ba wai an yi abun nan.
Wato biri
Cancanta muka bi za mu ce kawo wannan bai cancanta ba, ga wanda ya kamata. Tun daga zaɓen da aka yi na gwamna. Amma an ya ce wuru an bi wani abu, an bi ko an bi kuɗi, ko an bi yare, ko an bi kabilanci, ko an bi addini, ko an bi wani abu da aka bi. Amma ba bi cancanta ba shine. Ai a 2023 da aka yi, ai ba wannan ne cancanta ba. Wanda suka tsaya takara da yawa sun fi cancanta amma ba zaɓe su ba. Don me? Ɗaya don ba su da kuɗi.
Biyu, ko kuma ba kabilansu ba, ko kuma ba addinin su ba. Mutane haka abin da ya faru kenan ai.
To
Abin da ya kawo gwamnatin APC ma ba cancanta ba ne ba. Ba wanda sai takarar nan duka, ba wanda zai kai ba cancanta, ba gwamnati ne cancanta. Akwai mutane wanda suka yi takara wanda sun fi cancanta sau 100,000. Amma me aka bi? An bi ko kuɗinsa, ko kuma an bi addininsa, ko an bi kabilansa, ko kuma an bi wani abu da aka yi a faɗin shi. Amma ba cancanta aka bi ba, gaskiya fi sabilillah.